مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Har yanzu muna cikin tafsirin aya ta 34 zuwa ta 35. Bari mu sake jin ayar daga bakin malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Jiya mun ji wa'annan ayoyi guda biyu, mun kuma ji abin da suka kunsa a gurguje. Mun ji bambancin da ke tsakanin azabar da aka ambata a ayar ta gabata da kuma wannan azaba da muka ji yanzu a cikin wannan aya. Can farko Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zai yi musu azaba ba suna kai kana cikin su, ba kuma zai yi musu azaba ba suna istighfari. Anan kuma ya ce wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah, me yake gare su ne wanda zai hana Allah ya musu azaba? To da waccan azabar da Allah ya ce ba zai yi ba, da wannan da ya ce zai yi dan ba abin da zai hana ya musu azaba, me bambancin su? Mun ji wasu malamai sun ce ba bambanci. Ita waccan azaba ta farko Allah ya ginda ya mata sharadi cewa ba zai yi ta ba matuƙa annabi na cikin su. Kuma haka Allah ya yi, bai azabtar da mutanen Makka ba lokacin da annabi ke cikin su, saboda kiyaye alfarma da kadari da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da manzan Allah ya fita ya yi hijira, to a lokacin sun cancanci azaba. Don haka Allah maɗauki sarki azabtar da su ta hanyar kisa a wajen yaƙin Badar. Wasu kuma sun ce bambancin waccan azaba da Allah ce ba zai yi masa azaba ba annabi na cikinsu, da wannan da ya ce me ke gare su ne da zai hana Allah ya masa azaba. Sun ce bambancin ita waccan azabar azaba ce ta isti'sal, azaba ce ta a halakar da su gaba ɗai, su da kakanninsu da uwayensu da ‘ya'yansu da jikoki da ta taɓa kunne. Azaba da za a ce an gama da su yanzu ba labarinsu, an yi kamar ba a yi su ba. To irin wannan azabar ce Allah ce ba zai irin ta ba, amma zai iya masa wata azabar wadda ba waccan ba. To shine bambanci tsakanin wannan da waccan, da dai sauran bambance-bambance da malamai suka ambata. Amma cewar Allah wahum yasudduna anil masjidil haram, su kuma suna kangewa daga masallaci mai alfarma, Mun ji ma'anar wannan. Babban wanda suka kange, suka katangance, suka kare, suka hana shi zuwa Makka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan laifin kadai ya isa ya sa Allah ya musu azaba. Sannan bugu da ƙari ga muminai daban-daban sun hana su isa Makka. Ta haka Allah cewa ma kanu auliya'a. Mun ji fuskoki biyu da malamai suka ambata game da wa ma kanu auliya'a. Ko dai zama ad-daru ya'udu ila al-masjid al-haram, su ba majibintan masallaci mai alfarma ba ne, duk da 'yan gari ne, amma tunda sun saba wa Allah, sun yi kafirci, sun karyata da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka mai da su ba su ne ma'abuta masallaci mai alfarma ba. Duk da bugun gaban da suke yi suna cewa su ne, su ne, su ne. Mun ji kuma wata aya wadda za mu zo a kanta a cikin Suratul Bara'a. Allah ya mai masu da martani, ya ce aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Bai yiwa mumini mai imani ya yi daidai da kafiri har abada, ba zai yiwu ba. Daga nan ne za ku gano wato jahilci da tsaurin kan wasu da sunan da'awa suna kira zuwa ga daidaita addinai. Shi addinin Musulunci da Kiristanci wai abu ɗaya ne, ko Musulmi da Kirista duka abu ɗaya ne. Tur da wannan mummunar magana ta yi muni. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi malakum kaifa tahkumu amma naj'alul ladina sun yi aiki na gari ba su daidai. Da haka Allah ce su kafiran nan ba su ne ma'abuta masallaci mai alfarma ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, majibintan shi su ne masu tsoron Allah, muminai. Mun kuma ji cewa damirin na iya koma ma Allah, cewa su ba mutanen Allah ba ne. Mutanen Allah su ba su sani ba. Imam al-Qurtubi ya ce ba su san cewa masu tsoron Allah su ne mutanen Allah ba, su ba su san haka ba. Sannan mun ji cewar Allah wa ma kana salatu inda al-baiti illa muka'an wa tasdiya. Sallar su a wajen ɗaki bata kasance ba sai shewa da kuma taɓi. An fassara shewa da abubuwa daban-daban, an kuma fassara taɓi da abubuwa daban-daban. Ko dai taɓin nan da muka sani, a haɗa tafi da tafi da tafi a buga su sauti ya bayyana, ko kuma shewa, ko kuma hayaniya, kuwace-kuwace, duk yana shiga cikin wa'annan ma'anoni. Ko mun ji Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce duk da muka fassara muka da tasdiya yana nuni zuwa ga illar abin da 'yan ɗariƙu suke yi a yau. A yi zikiri tare da rawa, a yi zikiri tare da ɗaga murya, ana kuwa, ana girgiza jiki. Ya ce wannan koyi ne da kafirai da Allah ya zarga a cikin wannan aya. Mun karanta nassin shi a jiya. Da haka ƙarshe Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfuru. Abin da ya rage mana a yau shine jin abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wayannan ayoyi guda biyu a cikin tafsirinsa. Qala Ibn Kathir yukhbiru ta'ala annahum ahlu li an yu'adhibahum. Yace Allah yana ba da labari cewa kafiran Makka sun dace, sun cancanci Allah ya musu azaba. Walakin lam yaqa dhalika bihim. Amma a lokacin Allah bai musu azabar ba. Li barakati maqami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurihim, domin albarkar zaman annabi a cikin su. Allah ya mutunta zaman annabi a Makka. Kamar da Allah ya faɗi wannan wurare da yawa. Cikin su Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad. Allah ya rantsuwa da garin Makka, ya yi kuma rantsuwa da zaman annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka.
Da haka zaman Annabi a Makka daraja ce, albarka ce, kadari ne, kariya ce ga mutanen Makka. Da sun san haka, da ba su yadda Annabi fita garinsu ba. To wannan zama da Annabi ya yi a Makka, ya zama an haife shi a garin, kadari ne, daraja ce ga garin, kadari ne, daraja ce ga mutanen garin, tsaro ne, aminci ne, daraja ce gare su. Amma saboda wauta suka nemi azaba ta zo. Allah ce abin zai yi ba, ba zai yi muku azaba ba, Annabi na cikin ku. Wala hada lamma kharaja min baina azhurihim, da haka da manzo Allah ya fita daga Makka, suka tursasa shi har ya fita, auqa Allahu bihim ba'sahu yawm Badrin, to sai Allah ya sauka musu da azabar shi da tsananin shi a ranar Badar. Duk wani babba a Makka sai da ya kwanta hagu, kaka ce dama. Duk wani babba a Makka sai da ya kwanta hagu, tun da kafirai ne, a ce sun kwanta dama? Yawwa, ba a ce sun kwanta dama ba, ƙwarai, dan musulmi ke kwanta dama, su kam sun kwanta hagu. Fa qutila sanadiduhum wa usirat suratuhum, manya manyan su duk an kashe su, sannan wasu jigajigai a cikin su kuma an kama su a matsayin ribatattun yaki. Wa arshadahum ta'ala ila al-istighfari min adh-dhunubi. Amma duk da haka Allah ya nuna musu da dai sun tuba, duk da wannan aiki na asha da suka yi, kafirce ma Allah, ƙaryata manzan Allah, tursasa shi har ya bar gari, mahaifar shi, garinsu, ba bako ba ne, dan asali ne, kowa san tushen shi, ya san asalin shi, an san kakannin shi, an san uwayen shi, an san tushen shi, an san asalin shi, amma suka tursasa shi har ya bar gari, yayi kuma nadamar barin garin, yayi bakin cikin barin garin. To duk da wannan manya-manyan laifuka da suka yi, sai kuma Allah ke cewa su zo su tuba mana, domin Allah yana tausayin bayin shi. Allati hum multabisuna biha min ash-shirki wal fasad, laifin da suke yi na shirka da fasadi, Allah ce zo su tuba. Qala Qatada was-Suddi wa ghayruhuma lam yakun al-qawmu yastaghfiruna. Qatada da As-Suddi da wasu malaman tafsiri suka ce mutanen Makka ba su kasance suna istighfari ba. Walau kanu yastaghfiruna ma uzzibu, da ko suna istighfari da ba masu azaba ba. Da istighfari katanga ce mai katangance mutane daga azabar Allah. Yasa Annabi Hud ya kira mutanensa zuwa ga istighfari, Annabi Nuh ya kira mutanensa zuwa ga istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Haka Hud, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilay. To istighfari katanga ce mai katangance mutum daga azabar Allah. To da ba su yi istighfari ba, sai suka cancanci azaba. Wa khatara Ibn Jarir, Ibn Jarir ya zaɓi wannan fassara. Wato can da Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfiru, ita ce ake ishara zuwa ga a gare ta, cewa istighfarin kamar yadda muka ji, ko dai ya zama istighfari ne da lafazin shi wanda muka iya, suna ce astaghfirullah, dan mun ji in suna dawafi suna cewa ghufranak. Mun ji da suka ce ya Allah, in abin da Annabi ya zo da shi gaskiya ne, kai mana ruwan duwatsu. Da safe suka faɗi wannan magana, da daddare ko da marece suka yi nadama, suka ce Allah mun tuba. To shine ma'anar ba istighfari. Ko kuma ya zama istighfarin da yake nufi, a cikin garin Makka akwai muminai wanda suka yi imani, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan ɓoye a cikin gari, su ke istighfarin. To istighfarin nasu shi Allah ke nufi. Cikin su akwai wanda ko ba daɗe ko ba jima zai dawo ya musulunta ya yi istighfari. To dan ire-iren su Allah ya ƙi halakar da mutanen Makka, dan ya san cikin su akwai wanda za su dawo su musulunta su yi istighfari.
Kuma an samu hakan ko ba samu ba? An samu. Ko kuma cikin tsatsonsu Allah ya san za su haifi 'ya'ya waɗanda za su musulunta su yi istighfari. Amma wasu malamai sun zaɓi istighfari gaba ɗaya ma bai tisgo daga wajensu ba, ba su taɓa istighfari ba, shi yasa suka cancanci azabar Allah. Wa ikhtarahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ya zaɓi wannan fasara. Falaula ma kanu baina adhhurihim min almustad'afin min almu'minin almustaghfirin, wato ba dan masu rauni muminai da suke cikin garin Makka ba, wanda su sun kasa yin hijira, suna nan cikin garin Makka suna istighfari, suna bautar Allah. To ba dan su ba, la auqa'a bihim ba'su alladhi la yurad, to da Allah ya masu azabar da ba za a iya ture ta ba. Walakin dafa anhum bi sababi ulaika, sai dai Allah ya ki masu azaba ne, ya ture masu azaba dan mu'mine masu rauni da suke zaune a cikin garin Makka. Kama qala Allah ta'ala fi yawmil Hudaybiyya, kamar yadda Allah ya ce ranar Hudaybiyya. Ai kaga ranar Hudaybiyya mutanen Makka sun cancanci Allah ya masu azaba, saboda manzo Allah ya fito daga Madina ya taso don ya zo ya aikin hajji, don ya zo ya umra, ya kuma aika mutanen Makka cewa jama'a, ba yaƙi na zo ba, na zo da yin umra, ku bani dama in yi umra. Suka yi aike suka ce ina, ba zai yiwu ba, sai dai ka koma. To a ran nan sun cancanci a ce Allah ya gama da su gaba ɗai, ya narke su, ya halaka su, ya kashe su gaba ɗai. Sun cancanci haka. Amma sai Allah ya ce humul ladina kafaru wa saddu anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا، لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. To irin wannan shi ya faru a lokacin da kafirai suka nemi Allah ya masu azaba. Domin anan Allah ya ce humul ladina kafaru, su ne wanda suka kafirta, wasaddukum anil masjidil haram, suka kange ku daga masallaci mai alfarma. Ga annabi ya fito da tawaga dan a zo a yi aikin umra, amma suka hana shi. Wal hadiya ma'akufan an yablugha mahilla, ga hadaya an kange ta ta isa wurinta. Sai da annabi ya ce jama'a, ku yanke hadayarku. Anan ran sahabbai ya ɓace, suka yi tsammanin ko za a samu wani rangwame, suka ƙi yanke hadayarsu, suka ƙi soke hadayarsu, har sai da manzo Allah ya shiga wajen Ummu Salama a fusace. Ta ce ya Rasulullah, wa ya fusata ka? Ce ba ki ga sahabbai na ba su umarni su soke hadaya ba sun ki? Ta ce ƙyale su ya Rasulullah, kai je soke taka. Annabi ya fito ya soke taguwar shi, kayan ka ce ko ba kowa ma ya tashi ya soke tashi. Da ba abin da ya hana soken tunanin ko wani rangwame zai zo. To shine Allah ke cewa walau la rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, ba dan mazaje mu'minai ba da mata mu'minai, lam ta'lamuhum, wanda ku ba ku san su ba. Inda an ce ku je ku yaƙe su, sai ku je ku yaƙe su, ku yaƙi mutanen Makka. An tusibakum an tata'uhum fa tusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. In ku an ce ku je ku yaƙe su, to za ku je ku yaƙe kowa kenan. Masu raunin nan muminai za ku iya samun su ku kakkashe su ba tare da kun sani ba, bighairi ilm. To Allah ya hana yaƙi li yudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, domin ya shigar da wanda ya so cikin jinkan shi, wato wasu daga cikin zo su musulunta. Amma ku sani, law tazayyalu, da su kafirin nan sun ware, an gane wa'annan su ne zalla, mu'minan can ga su can zalla, la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da wanda suka kafirta azaba mai radadi. To abin da yasa kenan ba halatta yin yaki ranar Hudaybiya ba, saboda in an yi sai an kashe wasu muminai wanda su sauran sahabbai ba san su ba.
To haka wannan abu ya faru. Allah ya ƙi ya saukar da azaba ga mutanen Makka duk da sun roki azabar, saboda akwai mumine masu rauni suna istighfari a cikin garin Makka. Kun gano wannan da kyau? Tamam. Qala Ibn Jarir: حدثنا ابن حميد حدثنا يعقوب عن جعفر بن أبي المغيرة عن ابن أبزى قال كان النبي صلى الله عليه وسلم بمكة. ابن أبزى ياتي من الله ya kasance a Makka. Fa anzalallahu wama kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Sai Allah saukar da wannan aya, bai yiwa ya muku azaba, manzo Allah na cikin ku. Qala, sai ya ce, fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila al-madina. Sai manzo Allah fita yayi hijira zuwa Madina. Fa anzalallahu, sai Allah saukar da wama kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. To har yanzu dai Allah ba zai muku azaba ba, kuna istighfari. Sai ya ce wa kana ulaika albaqiyatu minal mu'minina. Masu istighfarin nan wasu saura ne wanda suka zauna Makka saboda ba su iya hijira. To akan su ne Allah ya kima mutanen Makka azaba dan waɗannan bayan Allah mu'minai suna istighfari. Alladhina baqaw fiha, wanda suka yi saura a Makka, yastaghfiruna ya'ani bi Makka, suna neman gafara a Makka. Dan haka sai Allah ya ƙyale su, bai ba mutanen Makka azaba ba saboda waɗannan mu'minai. Ba wuce na cewa albarkacin kaza kadangare kan sha ruwa. To saboda waɗannan mu'minan Allah madaukakin sarki bar mutanen Makka bai masa azaba ba. Tun ga mutanen kirki, ga mu'minai a cikin su suna istighfari, to sai aka ɗauke ma mutanen Makka azaba saboda waɗannan mu'minai. Falamma kharaju anzalallah. Da lokaci yayi kowa ya fita, aka wayi gari yanzu babu kowa a Makka sai kafiri, sai kafirai. Sai Allah saukar da wannan aya: wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya. Yanzu kam ba abin da zai hana musu azaba, dan saboda ba manzon Allah a garin Makka, ba sauran mu'minai a garin Makka, kafirai ne yanzu zalla. Sai Allah ya ce to yanzu kam ba abin da zai hana a yi musu azaba. Su kuma ba masoyan Allah ba ne, ba majibintan Allah ba ne, dan haka dole a yi musu azaba. Qal fa adina Allah fi fath Makka. To ƙarshe sai Allah ya ba da umarni a zo a yi fatahu Makka. Wa huwa al'azabu alladhi wa'adahum. Wannan fatahu Makka da aka yi ita ce azabar da Allah ya masa alƙawalinta, ta cewa me zai hana, me ke gare su wanda zai hana Allah ya musu azaba. To fatahu Makka din da aka yi ita ce azabar da aka yi musu. Sai ga duk kafirai malam, kowa na gudu na boyewa, ba wanda ya isa tunkari manzon Allah da sahabban shi. Kwarai sun ga abin da ya fi ƙarfinsu. Annabi kuma ya ba da umarni cewa wane da wane da wane duk inda aka gansu, ko cikin Ka'aba ne, a kashe su. To wannan ita ce azabar da Allah ya masu a cikin wannan aya. Waruya an Ibn Abbas wa Abi Malik wa Dhahhak wa ghairu wahidin nahwa hadha. Kuma irin wannan tafsiri da muka ji na wayannan ayoyi, haka Abdullah ibn Abbas ya fassara ayar, haka Abu Malik da Ad-Dhahhak da malamai daban-daban da aka suka fassara ayar. Da kaga kenan babu cin karo. Kar ka zo ka ce mana Allah ya gafarta malam, can Allah ya ce ba zai musu azaba ba saboda abubuwa guda biyu, nan kuma ya ce ba abin da zai hana ya musu azaba. Ce to malam abun yake, to ka je da yake yanzu kaga ba wani rudu, kowa ya fahimci da aya take. Tamam. Wa qad qila inna hadhihi al-aya nasikhatun liqawlihi wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Magana ta biyu, an ce wannan aya da Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram, me ke gare su wanda zai hana Allah ya musu azaba? Sai suka ce to wannan aya an shafe ta, wato waccan aya ta baya ta cewa Allah ba zai musu azaba ba tunda suna istighfari, to an shafe ta da wannan. Ala an yakuna al-murad sudur al-istighfar minhum anfusuhum, sai ya zama istighfarin da ake nufi nan shine wanda su suke yi. To yanzu an shafe wannan da cewar Allah wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah, to an shafe Ita ce ta shafe waccan da ta ce wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Kun ji wata magana ta biyu. Amma gaskiyar magana, babu wani shafewa, ba abin da aka shafe a nan. Maganar farko da muka ji ita ce daidai. Wa qala Ibn Jarir: حدثنا ابن حميد حدثنا يحيى بن واضح عن الحسين بن واقد عن يزيد النحوي عن إكرمة والحسن البصري قال قال في الأنفال. ابن جرير الطبري ya kawo da wannan isnadi har zuwa ga Ikrima da Hasan al-Basri, Allah ya ji kansu da gafara. Su biyu sun ce Allah ya ce a cikin suratul Anfal: wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Wa'annan ayoyi da Allah ya ce bai yiwa ma mutanen Makka azaba annabi na cikin su, bai yiwa kuma masu azaba suna istighfari. Sai Ikrima da Hasan al-Basri suka ce fa nasakhata al-ayatu allati taliha, ayar da ta biyo bayanta ta shafe ta, cewa ba za a yi masu azaba ba annabi na cikin su, ba za a yi masu azaba ba suna istighfari. To wannan azabar, wannan ayar ta baya, wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah ila qawlihi fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to wannan ta shafe waccan. Yanzu an ɗauke waccan katangar, an ɗauke waccan kariya da aka ce za a yi masu, wadda za ta hana a yi musu azaba, zaman annabi a cikinsu da kuma istighfarin da suke yi, to an shafe wannan. Fa qutilu bi Makka, sai aka zo a garin Makka aka yaƙe su, aka kashe na kashewa, wasu kuma suka ɓoye, wasu ma suka ranta cikin nakari, kamar Ikrima ɗan ɗan Abu Jahal, ai gudu yayi ya bar gari. Fa asabahum fiha al-ju'u wad-dar, sai Allah ya kama su da yunwa da nau'ukan cututtuka daban-daban. Gashi an azabtar da su da yaki, an azabtar da su da yunwa, an azabtar da su da cututtuka daban-daban. Wa hakaza rawahu Ibn Abi Hatim min hadithi Abi Tumaila Yahya ibn Wadih. Haka wannan ya rawaito wannan magana. Wa qala Ibn Abi Hatim: حدثنا الحسن بن محمد بن صباح حدثنا حجاج بن محمد وابن جريج وعثمان بن عطاء عن عطاء عن ابن عباس: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Abdullah ibn Abbas ya ce da Allah ya ce ba zai kasance yana masu azaba ba suna istighfari, sai ya ce thumma stathna, sannan Allah ya togiya, thumma stathna ahla shirki, sai Allah ya toge masu shirka, ya ce su kam sai ai musu azaba. Faqala, sai ya ce wa ma kana Allah wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Abin da zai muka ji a farko shine daidai, babu wani nasku tsakanin wa'annan ayoyi. Ayoyin suna nan. Lalle Allah bai masu azaba ba lokacin da manzo Allah ke cikin su, lalle Allah bai masu azaba ba lokacin suke istighfari. Amma lokacin da ya zama babu wa'annan abubuwa din, ba manzo Allah a cikin su, ba istighfari a cikin su, sai Allah ya ce to me zai hana masu azaba alhali suna kange mutane daga masallaci mai alfarma? Wannan kada ya isa ai masu azaba. Wa qawlu, cewar Allah madaukakin sarki, wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakin aktharuhum la ya'lamun. Ai wa kayfa la yu'adhibuhum Allah, ma'anar ayar, ya Allah ba zai masa azaba ba, wa hum yasudduna 'anil masjidil haram, alhali su suna kange mutane, suna hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, ai alladhi bi Makkata, wanda ke Makka, yasudduna almu'minina alladhina hum ahluhu an as-salati inda wat tawaf bihi, suna hana mu'minai wanda su ne 'yan Makka, su ne suka fi kowa cancanta da Makka, su suka fi kowa cancanta da ɗakin Allah. To wa'annan mu'minai masu wannan matsayi, kafirai suna hana su yin sallah a wajen masallaci mai alfarma, su hana su sallah a wajen Ka'aba, su hana su yin dawafi. Wala hadha qala, dan haka Allah ya ce wa ma kanu awliya'a, su kafirai ba su ne ma'abuta masallaci mai alfarma ba, ai hum laysu ahlu almasjid alharam wa innama ahluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Masu wanda suke ma'abuta masallaci mai alfarma manzo Allah ne da sahabbansa, su suka dace, suka mafi kowa dacewa da su zama ma'abuta masallaci mai alfarma.
Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madauki sarki yace: wa ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajid Allah. Bai yiwa ga mushrikai su raya masallatan Allah, shahidina ala anfusihim bil kufur, suna shaidar da kafirci ga kawunansu, wato halin zaman su kafirai, bai yiwa a ce sun raya masallaci mai alfarma. Ulaika habitat a'maluhum, wayannan kafirai ayyukansu sun roshe, wa fin narihum khalidun, kuma madawwama ne a cikin wuta. Inna ma ya'muru masajid Allah, wayanda kawai suke raya masallatan Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, su ne suka tsaye da sallah, suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa aqama salata, ya kuma tsaye da sallah, wa ata zakka, ya bada zakka. Wato wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, ya tsaye da sallah, ya bada zakka, wannan shine yake raya masallaci mai alfarma, yake kuma raya sauran masallatan Allah. Walam yakhsha illa Allah, kuma bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadi, wayannan tabbas za su zama cikin shiryayyu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: wa saddun an sabilillah. Cikin manya-manyan laifuffuka akwai kare mutane daga addinin Allah, hana su musulunta, wa kufrun bi, da kuma kafirce ma Allah a masallaci mai alfarma, wal masjidil haram, wal masjidil haram, da kuma kange mutane daga masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi min, da kuma fitar da ma'abuta masallacin daga masallacin, fitar da waɗanda suke su ne 'yan gari, su ne ma'abuta masallaci mai alfarma, fitar da su daga gari yana cikin manya-manyan laifi laifuffuka. Da haka Allah ya ce wannan shine akbaru inda Allah, wal fitnatu akbaru min al qatl. Da haka wannan laifi nasu babban laifi ne wanda yasa suka cancanci azabar Allah, wanda wannan yasa Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah. Dan me ma Allah ba zai masa azaba ba? Ai ba abin da zai hana, alhali suna irin wa'annan ayyuka masu muni, hana mutane ɗakin Allah, hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, hana su sallah, hana su dawafi, wanda duk kafirai sun yi wannan laifi. Har manzan Allah sun nemi su hana shi sallah. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Manzan Allah sai suka hana shi sallah. Allah ce ƙyale su, fasjud waqtarib. Da haka laifin mutanen Makka ya isa a wancan lokaci. Da haka ba abin da zai sa Allah ya ƙi musu azaba, shi yasa ya musu azaba. Aka yi fatawa Makka, aka fatattake su. وقال الحافظ أبو بكر بن مردوي في تفسير هذه الآية، أبو حافظ الحافظ أبو بكر ابن مردوي يأتي أوجن تفسير وانا آية: حدثنا سليمان بن أحمد وهو الطبراني، حدثنا جعفر بن إلياس بن صدقة المصري، حدثنا نعيم بن حماد، حدثنا نوح بن أبي مريم عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من آلك؟ An karɓo daga Anas dan Malik da wannan isnadi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce: ya Rasulullah, su wane ne alayanka? Su wane ne ƴan gidanka? Kala, sai ya ce: kullu taqi. Yace dukkanin taqi, duk taqi yana cikin alayena. Watala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah karanta wannan aya: in awliya'uhu illa almuttaqun. Da haka duk taqi yana cikin ahlul baiti. Sai dai wannan hadisi isnadin shi isnad ne da'ifi. At-Tabarani ya fitar da shi a cikin al-Awsat da al-Awsat, cikin al-Awsat, wato Mu'jam al-Awsat. Saboda a cikin isnadin hadisin akwai Nuhu ibn Abi Maryam. Nuh ibn Abi Maryam da'ifi ne ƙwarai. Sai dai mu sani, duk da zama wannan hadisi da'ifi, ta fuskar ma'ana haka yake. Alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gida biyu suke. Duk mumini yana cikin alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai alayen shi 'yan gidan shi, su ne matayen shi da ɗiyan shi da dangin shi. Wayannan su ne alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk inda ka ji an ce Allah ya yi salati ga annabi da alayen shi, aka yi shiru, Ba a sa sahabbai ba. To ana nufin Allah ya salati ga annabi da duk mabiyan shi mu'mine masu tsoron Allah. Kun gano nan da kyau? Amma idan aka yi salati ga annabi aka haɗa shi da alayen shi da sahabban shi, to a nan alaye dangi da matan shi ake nufi. Matan shi, ɗiyan shi, dangin shi. Sannan sahabbai duk wanda ya haɗu da shi ya imani da shi ya mutu akan imani. Kun gano nan da kyau? Da haka alaye suna ɗauka ma'ana biyu. Duk mumini na shiga cikin alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin 'yan gidan shi duk wanda an mumini. Amma in an gwama 'yan gidan shi da sauran muminai, to 'yan gida daban kuma muminai daban. Sako ya isa? Kowa ya gane? Tamama tama. وقال الحافظ وقال الحاكم في مستدركه: حدثنا أبو بكر الشافعي حدثنا إسحاق ابن الحسن حدثنا أبو حذيفة حدثنا سفيان عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن إسماعيل بن عبيد عن إسماعيل بن عبيد بن رفاعة عن أبيه عن جده قال: جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا. سنة ابن كثير كان إسنادي daga Musnad, daga Mustadrak na al-Hakim har zuwa ga Rifa'a, yace annabi ya taba hada Qurayshawa ya tattara su wuri guda. Faqala, sai yace: hal fikum min ghairikum? Yace ina fata dai ya zama ku kadai ne, ina fata ba wani tare da ku anan, Qurayshawa ne zalla. Yace ina fatar ku kadai ne zalla, ba kowa cikin ku. Qalu fina ibnu akhina ibnu ukhtina. Suka ce ya rasul, eh, akwai dan ƴan uwanmu, ƴan uwanmu ta haife shi a wani wuri, yana nan cikin mu. Wa fina halifuna, kuma akwai abokan ƙawancen mu wanda ba cikin mu suke ba, amma mun kulle ƙawance da su. Wa fina maulana, akwai kuma ƴantattun bayin mu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce halifuna minna, ai wanda muka yi ƙawance da shi ya zama mu, ya zama cikin mu. Wa ibn ukhtina minna, dan ƴan uwanmu ta haifa a wani wuri shi ma namu ne saboda ita. Wa maulana minna, yantaccen bawan mu shi ma namu ne, yana cikin mu. In awliya'i minkum, inna awliya'i minkum almuttaqun. Sai manzo Allah ya ce to ku sani majibinta na a cikin ku su ne masu tsoron Allah. Thumma qala, sana Hakim yace hadha hadithun sahih wa lam yukhrija. Wannan hadisi ne sahihi, amma Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba. Kuma haka yake kamar da Hakim ya faɗi, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Wa qala Urwa was-Suddi wa Muhammad ibn Ishaq fi qawlihi ta'ala in awliya'uhu illa al-muttaqun, qala hum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhum. Urwa da As-Suddi da Muhammad ibn Ishaq da suka zo fasara wannan aya, in awliya'uhu illa almuttaqun, majibintan manzan Allah, dangin manzan Allah, 'yan gidan manzan Allah su ne almuttaquna, suka ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, shi annabi kan shi da kuma sahabban shi. Wa in raghamatil unuf kware. Wa qala Mujahid humul mujahiduna man kanu wa haythu kanu. Mujahid kuma yace duk masu jihadi muminai su ne auliya'uhu, duk inda suke, a duk inda aka same su. ثم ذكر تعالى ما كانوا يعتمدونه عند المسجد الحرام. To sannan Allah ya faɗi irin munanan ayyukan da kafiran Maka suke yi a wajen masallaci mai alfarma. Wa ma kana yu'amilunahu bihi, da yadda suke bauta Allah, Allah ne suke ma wannan izgili, suke ma wannan mu'amala. Sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Sallar su a wajen ɗaki bata zama ba sai kawai shewa, hargowa, kuwa da kuma taɓi. Wa qala Abdullahi ibn Umar wa Ibn Abbas wa Mujahid wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa Abu Raja al-Utaridi wa Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi wa Hujr bin Ambas wa Numayt Bin Shurayt wa Qatada wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam huwa safir. Wayannan sahabbai da tabi'ai suka fasara tasdiya da cewa shine tasfir, tasfiq kenan, tabi. Wa zada Mujahidun wa kanu yadkhuluna asabi'ahum fi afwahihim, ko ya zama shewa irin yadda mutum zai sa ɗan yatsun shi ga baki ya ƙara buɗe bakin shi sai shewa, sai ka ji wani sauti mai ƙara ya fito. Wa qala Suddi al-muka as-safir ala nahwi tayrin abyad yuqal lahu al-muka. Shi kuma al-muka yana nufin shewa ko kuwa, domin asalin muka suna wani tsuntsu ne mai yawan ƙara, kamar yadda muke cewa tsuntsun nan, menene, ba marai ba, ba kanare ba, gashi na har wata jarida tana da sunan wannan tsuntsun, Suda. Allah maka albarka, Suda. To kamar yadda Suda da kazan Suda, haka shi ma wannan tsuntsun yake da hayaniya da yawan kuka. To daga sunan almuka, wannan tsuntsun, aka samu wannan kalma, suna shewa. وقال ابن أبي حاتم حدثنا أبو خلاد سليمان بن خلاد حدثنا يونس بن محمد المؤدب حدثنا يعقوب يعني ابن عبد الله الأشعري حدثنا جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا قال كانت قريش تطوف بالكعبة. عبد الله بن عباس ya ce Quraysha sun kasance suna dawafin Ka'aba uratan, tsirara, uwarsu, tusaffiru wa tusaffiq, suna shewa suna taɓi. Kasan iyaka illa iyaka aibi kenan, ga tsiraici, ga shewa, ga taɓi. Su kuma suna ganin wai wannan bauta Allah ne. Wal muka as-safir, muka shine safir, shine shewa. Wa inna ma shubihu bi safir at-tayr wa tasfiya at-tasbiq, suna shewa suna taɓi. Wa hakaza ruya wa hakaza rawa Ali ibn Abi Talha wal Aufi an Ibn Abbas. Haka wa'annan suka rawaito daga Abdullah ibn Abbas. Wa kaza ruwiya an Ibn Umar wa Mujahid wa Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi wa Abi Salama bin Abd الرحمن wa Dhahhak wa Qatada wa Atiyat al-Aufi wa Hujr ibn Ambasa wa Ibn Abza nahwa hada. Kuma duk an ruwaito wannan fasara daga wa'annan cewa muka yana nufin shewa, tasdiya kuma yana nufin taɓi. Wa qala Ibn Hajar wa qala Ibn Jarir حدثنا ابن بشار حدثنا أبو عمر حدثنا قرة عن عطية عن ابن عمر في قوله وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. عمر ابن عمر ya fassara wa'annan kalmomi guda biyu, muka da tasdiya, da cewa al-muka as-safir, muka yana nufin shewa, wa tasdiya at-tasfiq, tasdiya kuma yana nufin taɓi. Wa qala Qurra wa haka dhalika Atiyatu fi'l Ibn Umar fa saffar Ibn Umar wa amala khaddahu wa saffaqa bi yadayhi. Da Abdullahi Ibn Umar yazo ya faɗi yadda ake shewa ko yadda suke shewar, sai ya kwanta ƙasa, ya ɗora kuncen shi ƙasa, sannan ya ɗaga bakin shi ya wata ƙara, ya ce kun da suke yi. Tasdiya kuma sai ya buga tafin hannun shi tab tab, ya ce kun ga yadda suke yi. Wannan shine muka, wannan kuma shine at-tasdiya. وعن ابن عمر أيضا أنه قال كانوا يضعون خدودهم على الأرض ويصفقون ويصفرون. رواه ابن أبي حاتم في تفسيره بسنده عنه. Wannan kamar wancan. Wa qala Ikrima kanu yatufuna bil baiti ala shimal. Kuma cikin ma'anar albuka da taswiya, su wani lokacin suna dawafi ne ta hagu, a ta dama, sai su mai da Ka'aba dama gare su. Kasan muna dawafi yanzu ya muke yi? Ka'aba tana ina? Tana hagunmu. Su za su yi dawafi sai su mai da Ka'aba damar su, sai su yi akasi ƙwarai. To duk wannan na cikin ma'anar illa muka'an wa tasdiya.
وقال مجاهد: وإنما كانوا يصنعون ذلك ليخلطوا بالناس على النبي صلى الله عليه وسلم صلاة. Kuma suna wannan ne kawai don su ruɗa manzon Allah wajen sallah. Annabi na sallah sai su ruɗa shi, kamar da wata aya ta faɗa: wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. To kamar haka, in annabi na ibada a cikin harami, sai su ce wa'annan abubuwa din don su ruɗa shi. Wa qala Zuhri: yastahzi'una bil mu'minin. Imam Zuhri kuma ya ce suna izgili ne da mu'minai. Wa an Sa'id ibn Jubair wa Abdurrahman ibn Zaid wa tasdiya qal sadduhum an-nas an sabili Allah azza wa jal. Haka cikin ma'anar at-tasdiya tana ɗaukar ma'anar kange mutane daga masallaci mai alfarma. Wa qawluhu wa dhuqul azaba bima kuntum takfuru, cewar kuma Allah, ku ɗanɗana azaba saboda kafircin da kuka kasance kuna yi. Qala ad-Dhahhak wa Ibn Jurayj wa Muhammad ibn Ishaq: huwa ma asabahum yawm Badr min al-qatl was-sabi. Da Allah ya ce ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Wa'annan malamai, ad-Dhahhak da Ibn Jurayj da Muhammad ibn Ishaq, suka ce abin da ya faru gare su ne ranar Badar shi Allah ke nufi da ku ɗanɗani azaba saboda kafircin ku. An kashe na kashewa a cikinsu, an kama na kamawa a cikinsu. Wa khatara Ibn Jarir, Ibn Jarir kuma ya zaɓi wannan fasara: fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani abin da ya faru gare ku a Badar na kisa da kamu. Walam yahki ghaira. Ibn Jarir Tabari bai ma haka ta wata fasara ba ga wannan yanki na wannan aya sai wannan kawai. Wa qala Ibn Abi Hatim: haddathana abi, haddathana Ibn Abi Umar, haddathana Sufyan an Ibn Abi Najih an Mujahid qala: azab ahli al-iqrar bis-sayf wa azabu ahli at-takdhibi bis-sayhati waz-zalazil. Mujahid kuma ya ce azaban masu iqrari, mutumin da yayi laifi ya tabbatar da yayi laifi, azaba da za a yi masa shine kisa da takobi. Azaba ko masu ƙaryatawa shine a masu tsawa ko a girgiza masu ƙasa, duk su halaka. To wannan shine ƙarshen abin da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fasara wa'annan ayoyi. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka wa malam da alheri, kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wannan dan uwa bayan ya addu'a ga malam yana da tambayoyi kamar haka. Yake cewa, Allah ya gafarta malam, ko gaskiya ne idan mutum ya sayar da fili ko gona baya halatta ya kasuwanci da kuɗin? Idan haka ne, akwai hujja cikin littafin Allah ko hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Izalatul ula kenan. Neman dalili. Kwarai. Babu shakka akwai hujja, dan uwa. Hadisi ya zo ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai da iqar bai sanya kuɗin a kwatankwacin shi ba, to ba za a samu shi albarka ba. Abinda kuma aka ce mai iqar shine fuloti ko fili ko gona ko gida. Duk wanda ke da fuloti ko yake da gihili ko yake da gona ko yake da gida, in ya sai da su bai sanya kuɗin da ya sai da su ga wani hilin kwatankwacin su ba ko ga wani gidan kwatankwacin su ba, to ba za a yi ma wa'annan kuɗin albarka ba. Allah ba zai samu kuɗin albarka ba, za su dawo daga ba su lalace. Kuma abu ne a fili a bayyane, kowa yana gani. Duk wanda ya sai da gida da sunan ya ja jari, ko ya sai da gona da sunan ya ja jari, ko ya sai da fili da sunan ya ja jari, sai kaga kuɗin sun lalace, sun tambade. Amma cewa bai halatta, ba haka hadisin ya ce ba. Kai ka ce bai halatta, ba hadisi cewa bai halatta ba. In ka yi, kuɗin ba za su yi albarka ba. Ba a ce wai haramun ba ne ka ja jari da kuɗin gida ko kuɗin gona ko kuɗin hili, sai dai ka sani kuɗin ba su albarka. Saboda gida tushen arziki ne, gona tushen arziki ce, hili tushen arziki ne. Da haka bai kamata a ja jari da su ba, dan jari bai kai su daraja ba. Shi yasa ake cewa su gida, hili, gona Abin nan ne, eh, wadda Hausa da Hausa kaddara ce ƙwarai, kullum karuwa ta yi. Shi ko jari yakan karu, yakan ragu, yakan ma lalace a rasa shi gaba ɗaya. Amma gida ba za a ce an rasa shi gaba ɗaya, ko da roshewa ya yi, hilin arziki ne. To tunda hili, gida, gona tushen arziki ne, shi yasa annabi ya hana ko ya ce an sai da su aka sa kuɗin a wani abu, to duk abin da aka sa kuɗin gare shi bai kai darajar su ba, shi yasa kuɗin sai su lalace. Ko wani abu ba sai an gaya mana ba, mun sha gani, mun sha ji, mutum ya sai da gida ko ya sai da gona ko ya sai da fili da sunan ya ja jari, sai ga an dawo kuma an zauna an sake lalacewa. Da haka ba magana wai bai halatta ba ne, kuɗin ne ba za su yi albarka ba. Kuma wannan hadisi hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Jami', Albani ya inganta shi, malamai daban-daban gabanin shi su inganta shi. Kuma Imamu abin nan, Imamul Manawi a cikin littafin sa Faidul Qadir ya tabbatar da wannan ma'anar wannan hadisi. Ba wani tawili, haka abin yake. In dai an sai da fili, an sai da gona, an sai da gida da sunan ajajari, to kuɗin ba su albarka. Ba wani rangwame da malamai suka faɗa. Amma ka iya bambanta kuɗin ba su albarka da cewa bai halatta. Ba cewa aka bai halatta ba. Can ka je ka yi, amma ka san cewa ƙarshe durkushewa ce, ƙarshe faɗuwa ce, ƙarshe lalacewa ce, abu ba zai albarka ba. Daga duk da aka yi, riƙe gidanka. Hasara da ka samu ta jari ya lalace, ta haƙuri da ita, za ta zo ta wuce, za ta zo ta wuce. Amma kakka yadda. Kuma wani lokaci malam, mutanenmu ne ba su da haƙuri. Wani wani gudun ka yi mashi dariya, a ce ai da mawadaci ne zai tsiya ce. Ina ruwanka? Duk wanda zai yi dariya gare ka dan ka tsiya ce ko dan ka kare, alama ce cewa shi ba mai imani cikakke ba ne. Kwarai. Domin mumini bai ma dan uwan shi dariya dan ya ga ya kare. Mumini bai ma dan uwan shi dariya dan ya ga bai da. Mumini kamar da annabi ya faɗa ne, taimakon juna muke yi. Kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini da mumini yan uwan juna ne. Daga idan ga mutum ya kare, ba dariya za ka yi mashi ba. In ga mutum ya faɗi, ba dariya za ka yi mashi ba. Roƙan mashi Allah, yi mai fatan alkhairi. Don wata rana abu na ya biyo ka, ina faruwa a kanka. Da kai dan uwa, in ka samu kariya, kada ka ji wai damuwa ko ka ce don ka maka dariya bari ka sai da wata kaddara ka ja jari. To za ka ƙara ja maka ka dariyar ga marasa imani cikakke ƙwarai. Da haka riƙe gidanka, riƙe hilinka, riƙe gonarka. Za ga wani ma yana da babban gida, sai ce bari ya sai ƙarami. Ƙarshe zai ga kuma gidan haya. Kwarai ko. Daga ƙaramin gidan, daga ƙarami sai gidan haya kuma. An ci gaba? Ba a ci gaba ba. Da haka kada ku sai da gidaje don jan jari. Kada ku sai da hilaye don jan jari. Kada ku sai da gonaki don jan jari. Duk da aka kariya, duk da aka samu kariya, a yi haƙuri. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Da haka talauci bai ɗorewa. Ko ya ɗore ba matsala ba ce, talauci lahira shine matsala.
Na'am, sai ya tambaya ta biyu ke cewa akar mutuwa ko gaskiya ne ba cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar farilla?
Eh, gaskiya ne. Cikin sallar farilla kam ba za a yi salati ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi bai yi ba, aikin sahabbai kuma bai gudana akan yin haka ba cikin ne farilla. Haka kuskure ne abu da muke gani. Wasu limamai in sun karanta ayar da ke da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su yi shiru don mutane su yi salati. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Musamman Muhammadu Rasulullah. Idan an karanta wani aya ta ƙarshe ana kawo Muhammadu Rasulullah, sai ka ji ya shiru. Zan sai ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ma, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma a cikin nafila kamar tarawih da muke yi nan kan babu laifi. Cikin nafila kana sallah kai kadai, ko yanzu da ake jam'in nafila babu laifi. Cikin tahajjud, cikin nafila babu laifi mutum ya ma annabi salati in yana sallah. Liman ya karanta ya tsaya ya salati ko ma mu su yi salati babu laifi. Amma kuma ba wata da daga murya ba. Eh, ba wata da daga murya ba. Kowa ya salati a ɓoye.
Baka ji abin da yi ba, ni ban ji abin da kai ba. Amma a cikin masallaci ya ɗauka ba ki dai sallallahu alaihi wasallam, a wannan ba daidai ba ne ƙwarai. Amma dai yana halatta ai a nafila. Imam al-Sakhawi ya faɗi wannan a cikin littafin shi da ya wallafa akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, da kuma haka Allah ya sa muka kawo ƙarshen tafsir na yau. A madadin malamin mu babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'idu Ali Mikano da Allah rama Malam Bashir Muhammad Ali Mikano da ke cewa da kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, Zubair. Kana takalmi? Ba suna gida?